Anti, wai me yasa idan mutane suka zo wurin ki ne sai kina ƙoƙarin wulaƙanta su? Kuma gashi Allah baki farin jinin mutane.
Ai Aisha, na baki labari. Duk wani namiji da zai zo guri na, wadan yana da miliyan 5 zuwa 10, gaskiya ba irin masoyin da nake so ba ne. Na fi so daga miliyan 50 zuwa 100. Motocin hawanka kaɗai daga guda 6 zuwa 9 zuwa 12. Yawwa! Shi ne abokin tafiya, irin masoyin da ni nake so kenan.
Amma wannan mijin da kike lissafowa a jinsin mutane kike tunanin samun sa ko kuma a jinsin aljanu?
Ke ba ki ga yanda nake ba ne? Ai samun irin su kaca-kaca sai wanda na zaɓa.
Gaskiya kin ɗauki duniya da faɗi.
Ai ba ki sani ba, kowa na ki da baki labari. Kawai sai wani ya aiko kira na. Ko ina fita kawai sai na gani ƙerere a tsaye a kaina. Nace ina abun hawan naka? Ya ce ai bai zo da shi ba, wai da ƙafa ya zo, kuma so na yake wai zai aure ni. Tun yaushe na kore shi na fatattake shi daga gidanmu. Haka ko ina gidan tayis da tayis, AC da AC, motan da na ga dama shi nake hawa. Zan zo na auri wani sai a hankali, ke ma kin san abin da ba zai yiwu ba kenan.
Ni kuwa kin ga idan Allah ya sa na samu wanda nake so, ko da a ce a gidan kara yake a zaune, zan yadda mu je mu zauna tare saboda kawai ni zaman lafiya nake buƙata a rayuwata.
Eh? Gidan me? Kara. Gidan kara. Aisha, irin magana ce wannan. A'udhu billahi. Ai ne ba irin wani mummunan zance a kusa da ni. Ko haka kawai ki mana fatan gidan kara? To ni Allah raba ni gidan kara. Ke dai kan ba aboki arziki bace, tashi ki tafi Allah. Tashi ki fita mana. Ana magana arziki ko tana mana wani gidan fatan gidan kara? Allah ya mana tsari, Allah ya mana katangan ƙarfe da gidan kara.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Wato, kin san wani so da ke? Lalle lalle ya nace ki yaron nan. A ce ba ka da aiki sai ƙarya. Ƙarya kamar ragowar yaƙi ta yau daban ta gobe daban. An yi haka za a yi rayuwa.
Yanzu malam, tsakani da Allah, kai ne fa uba namiji. Amma bai ɗauki magana ka ba sai ni da yake gani na ni mace, ni zai ɗauki magana ta?
A'a, ni abin da nake gani, ke ce kullum kike tare da shi a gida. Ke ku ya zama wajibi ki masa faɗa. Amma ba ni ba.
To ai yanzu ma sunan shi ma wai haɗa lamba.
Salamu alaikum.
Haɗa lamba. Haɗa lamba. Haɗa lamba.
Ai yau na ga abun mamaki a gona. Wai yau na ji jakinka yana magana, yana cewa ciyawa zai mata cin ƙoshi. Ciyawa ta ce, ni za ka yi wa cin ƙoshi? To, ai ko sai dai ka ci ka banni.
Sai kuma ruwa ya zo ya ce yau zan ma shan ƙoshi ko?
In ji ruwan?
In ji ruwan ko?
Kamar kana gurin. Eh, ai kamar a gabanka akai.
Wai kai Dununu, yaushe za ka yi hankali?
Ato.
Kai dai a kullum magana ka sai dai ƙarya. Ka san fa ƙarya fa haramun ce fa.
Kai. Kar ka mai da ni shashasha. Ko in ce kar ka mai da mutane su. Kamar ba su abin da muke yi ba. Jakin ne zai ta magana?
Ah.
Sai su din wallahi.
Hello? Dan Bala, kana ina? To, ni yanzu haka ni ina Sterling Bank, ina binni. Eh, zan ciro kuɗi mu je gurin nan. Yawwa, in na ciro kuɗin mu haɗu da kai a gun nan da muke haɗuwa. Eh, to shikenan. Yawwa. Wannan amini na ne. Sterling Bank. Sterling Bank.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Ka rabu da shi.
Ya yau da
Idan kana bin shi sai ka yanke jiki kai ka faɗi. Shi ko a jikinsa.
Wai yana Sterling Bank ko yana ne?
To ba maƙaryaci ba ne? Yanzu baka jin abin da ya zo yake faɗa mana?